Alhamis ɗin nan, wani goro kuka tanadar mana da masu sauraro? Na sani yanzu kowa yana nan ya yi tsayuwa tsayuwa irin ta daka domin ya ji mu a cikin wannan shiri. Wani tanadi kai wa musu?
To Babash, ka san kusan wannan makon, kamar yadda dama tun a farkon makon muka faɗa, wato turka-turkar Amurka kusan labari ne wanda za a ci gaba da Sauransu.
Mai ci gaba ƙwarai da gaske. Eh, abu ne mai ci gaba.
In ce mai mutumin ka?
Wa? Wai Trump? Eh, faɗi. Eh, mutumin na ƙwarai.
To Babash, mutumin naka.
Amma mutumi na ne, amma ka sani, wato zaizayar da nake masa a kwakwalwar kansa, wato da irin askin daren nan da ake cewa ma askan dare suna aiki, to wukar ba fa tana aiki akan Donald Trump.
To ai mutumin, wai mutumin naka ne kawai, sai kuma muka tashi da jin wani labari wai Ai ka san mutumin kullum sai ya fitar da wasu sababbin abubuwa.
Daga wajen shi kuma?
Wai ƙasar Amurka za ta fita daga ƙungiyoyi da suke da alaƙa da taimako watakila, ko kuma ƙungiyoyi na tafiyar da wasu abubuwa na duniya har kusan guda 66. Waɗanda suke a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya kawai akwai guda 31 wanda ya ce Amurka za ta fita daga tsarinsu. Sannan akwai sauran ƙungiyoyi na duniya wanda ba su da alaƙa da Majalisar Ɗinkin Duniya, su kuma guda 35.
Amma Amurka tana da ruwa a ciki.
Amurka tana da ruwa a ciki. Waɗannan ƙungiyoyi gaba ɗayansu guda 66, Amurka ta ce ita fa za ta cire hannunta daga waɗannan.
Sun ga gada kenan.
Lallai dai kan. Ma iya lissafo wasu daga ciki?
Eh, dan tabo, amma abin da nake so ka yi, ba wai duka za ka lissafo ba, ka dubi waɗanda suka yi shura wanda duniya ta fi sanin su, prominent a cikin su, wanda da an ji dama an san cewa sun yi shura a duniya.
To shi kenan.
Sani wasu daga cikin su.
To Babash, a waɗanda suke da alaka da Majalisar Ɗinkin Duniya.
Akwai waɗanne?
Akwai Department of Economic and Social Affairs.
No.
Yana ɗaya daga ciki wanda shi Trump ɗin ya ce to fa su fa za su tattare nasu ya nasu, ba su ba wannan. Sannan akwai International Law Commission. Akwai International Trade Center. Tana ɗaya daga ciki. Akwai kuma Peace Building Commission. Akwai Peace Building Fund. Kaga waɗannan ka iya cewa magana kake yi ta zaman lafiya. Daidai lokacin da shi kuma ya ce to
Yake tsokano sama da kara.
Yawa, yana ta abubuwa. Sannan kuma akwai wannan da take ake kiranta da United Nations Alliance of Civilization. Ita ma Amurka ta ce babu su, babu ita.
Babu ita.
Sannan akwai United Nations Democracy Fund. Sannan akwai UN Energy wanda suke da alaka da ita wannan. Sannan akwai United Nations Human Settlement Program, su ma sun ce babu su, babu wannan. Sannan akwai wancan ɓangare na United Nations Water, sannan akwai na University. Duka waɗannan suna ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya. Waɗanda ba sa tare da majalisar, wanda ba sa ƙarƙashin ita kuma Majalisar Ɗinkin Duniya, akwai wasu daga cikin waɗannan ƙungiyoyi kamar haka. Akwai wata wadda ake ce mata International Solar Alliance. Sannan akwai wannan da take magana akan Pan American Institute of Geography and History. Sannan akwai Partnership for Atlantic Cooperation. Sannan akwai wa ina duba waɗanda nake tunanin cewa mutane sun taɓa jinsu ne ko yaya ne da sauransu. Akwai wannan, akwai Freedom Online Coalition. Sannan akwai Global Community Engagement and Resilience Fund. Waɗannan su ne wasu daga ciki waɗanda ba sa ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya.
To wannan wani abu ne da ban yi mamaki ba, kuma Kamalu, ban yi kasa a gwiwa ba. Na sani wannan ya ƙara tabbatar da abubuwan da nake faɗa kullum. Nakan ce Amerika yanzu ta sha ƙwaya, ko kuma Trump ɗin ne ya haukace tsakanin ƙarya da gaskiya, saboda neman makoma yake, neman mafita yake. Harin nan na baya-baya wanda aka kai a Venezuela, wanda aka yi awon gaba aka ɗauki shugaban ƙasa kamar ana kama ɗan tsako da fuka-fukansa a hannun mai kama shi, aka kai shi Amurka a jihar New York domin a yi masa shari'a. Na faɗa na ce Trump yanzu babban barazanar da Amurka take fuskanta a duniya shine taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa. Kuma abubuwan da suka faru a baya-bayan nan kafin Trump ya karɓi gwamnati yau shekara guda, ka san bara kamar yanzu ana nan ana ta shirye-shirye, 'yan kwanaki kaɗan ya rage Abin da ake kira za a yi abin da ake kira transition, wato na bada mulki na hand over.
Tun da ranar 20 ga wata aka yi.
Ranar 20 ga wata aka yi. Kaga 20 daidai ga watan Janairu na wannan shekarar, idan ya zo shekara guda daidai da karɓar gwamnatin Trump daga hannun wanda ya gada, Joe Biden. Kuma Biden ba ƙaramar saboda Amurka yi ba, musamman ta maganar yaƙin nan da ake tsakanin Rasha da Ukraine. Biden ya kashe kuɗin masu biyan haraji, abin da ake kira taxpayers money, ga kuma irin kuɗaɗen da aka kashe wajen taimakon Isra'ila da makamai da kuɗi da duk wani abu na taimako domin a yaƙi 'yan Falastinu a wannan yanki na Gaza. Wannan abun ba ƙaramin sabo yana ma ɗaya daga cikin dalilin faɗuwar jam'iyyar Democrat a zaɓen da shi Donald Trump ɗin ya lashe. Kuma aka wayi gari yau Trump ya gani ƙarara a rubuce cewa Amurka idan ta yi wasa, to za a wayi gari za ta rasa makoma, saboda duk inda ƙasa a duk inda take a duniya, idan ta rasa kambunta na ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, to daidai yake da ta rasa kambunta na ƙarfin iko da take da shi da buwaya a duniya, abin da ake kira super power status. To kaga idan ka duba za ka ga cewa kullum abin da nake magana, duk inda ka ga American aggression, in dai ci izgili ne da gwamnatin Trump yanzu take yi a duk wata ƙasa a duniya, kamar yadda Bob Woodward ya faɗa a sabon littafin da ya rubuta wanda na karanta shi cikin 'yan kwanakin nan, ya ce tsoro ne, kasancewar abin tsoro ne duniya ta ga kasancewar Trump a matsayin shugaba a fadar White House. Ya ce yau Trump tsakanin ƙarya da gaskiya ɗin, kamar yadda nake faɗa, baya da abin da yake illa iyaka ya doki bangon gabas, ya doki na kudu, ya doki na yamma, saboda yana neman abokan mutuwa, abokan mutuwa da in ya take su an yi amfani da takalmin ƙarfe na Amurka, abin da ake kira iron fist, to za a yi tafiyar ruwa da waɗansu shugabanni, musamman wanda suka ƙi yadda Amerika su wa Amerika biyayya, irin su Nicolas Maduro ɗin kenan. Kuma abin takaici, Kamalu, kai da arzikinka, kai da ƙasarka, kai da sovereignty ɗinka, laifi ne a ko'ina a duniya, babu wata doka da ta halatta a ci zarafin ƙasar da ake kiranta sovereign nation in dai tana da 'yanci. Ta fuskar diflomasiyyar duniya da alaƙar ƙasa da ƙasa da kuma siyasar duniya, babu wani guri da aka samu wani sidirar layi da ya halatta irin abin da Trump yake wa ƙasashe a duniya. To ka san shi abin da yake kallo dama, matsayinsa na babban ɗan kasuwa, ya san darajar kwandala, amma irin ta Amurka, saboda yana ganin cewa duk wannan abin fa da Amurka take a duniya, ƙarfin tattalin arzikin ƙasa ne ya ba ta ƙarfin yin abin da take so, hawan ƙarawa ƙawara da suke wa ƙasashe a duniya. To kaga idan ka lissafa waɗannan ƙungiyoyi da Amurka za ta yi ban kwana da su, farkon buɗe shirin mu, guda nawa kace?
Guda 66.
Guda 66.
31 suna da alaƙa da Majalisar Ɗinkin Duniya.
Eh, suna da alaƙa kuma.
35 kuma ba su da alaƙa da Majalisar Ɗinkin.
To idan ka duba ita kuma Majalisar Ɗinkin Duniya nan, majalisa ce ta su Trump a yanzu. Ni da ta aka mata ma Majalisar Ɗinkin Duniya Donald Trump, to ni da ina ganin ba laifi ba, saboda dalili yana takama da wani abu guda ɗaya. Ka san idan ka duba tun daga lokacin da aka kafa Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙarƙashin daftarin na San Francisco Charter bayan yaƙin duniya na biyu a shekara ta 1945, ai idan ka duba za ka ga gudunmawa ce ake samu na kuɗaɗen tafiyar da majalisa daga manya-manyan ƙasashe na duniya, musamman waɗanda suke cikin 'yan kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Dama su biyar ne. In ka duba China, in ka duba Rasha, in ka duba Burtaniya, in ka duba France, in ka duba Amurka ɗin. Kuma su ne nuclear powers, su ne ƙasashe guda biyar waɗanda suka fara mallakar makamin nukiliya a duniya bayan yaƙin duniya na biyu. To kuma abin da ke faruwa, da tafiya ta yi tafiya, ana tafiya rimi-rimi, akwai abin da ake kira balance of power a duniya. Akwai daidaito irin na iko tsakanin ƙasashe da ƙasa da sanin haƙƙoƙin ƙasashe ta fuskar diflomasiya. To kuma sai aka waye gari tafiya tana tafiya, tafiya tana tafiya, Amurka a ƙarƙashin shugabannin da suka shuɗe, tun ma gabanin a zo kan Donald Trump, aka yi ƙoƙarin yadda aka yi wata maƙarƙashiya domin a zaizaye influence, a zaizaye tasirin Rasha a matsayin abokiyar tafiyar tagwai ta rikici a siyasar duniya, wanda ya kawo lokacin Ronald Reagan yana gwamnati, a nan aka sa ɗan baɗin lalata Soviet Union. Amerika ta yi amfani da hukumar leƙen asirin ƙasa ta CIA ta tabbatar da ta yi Propaganda iri-iri wadda huɗu ba ta shiga kunnen duk ƙasashen da suke cikin wannan tarayya ta Soviet Union, banda jamhuriya guda 15 da ake kira 15 republics, akwai satellite countries da ake kira na Eastern Europe. Sai da Amurka ta wargaza wannan 15 ɗin, sai da Amurka ta yi ƙoƙari ta amfani da propaganda ta wargaza duk wani shugabanci da ake da shi a Bulgaria, da ake da shi a Romania, da ake da shi a Poland, da ake da shi a Hungary, da ake da shi a Czechoslovakia, da ake da shi a East Germany. Wannan ya kawo irin halin da ake ciki, kuma shine abin da ya kawo Majalisar Ɗinkin Duniya bayan Soviet Union ta wargaje, sai aka bar Amurka a matsayin 'yan sandan duniyar da ba ta da wanda yake kalubalantar ta. Kuma duk waɗannan contributions ɗin da ake samu daga waɗannan ƙasashe, bayan rushewar rusasshe tarayyar Soviet, sai zamanto shugabannin Amurka na baya kafin Trump ɗin suka ɗauki gabarin tafiyar da Majalisar Ɗinkin Duniya. Kashi 70 na cikin ɗarin kuɗin da ake badawa wanda suke da alaƙa da duk waɗannan ƙungiyoyin da ka lissafa, sai aka waye gari Amerika ce take funding ɗinsu.
Gaba ɗaya waɗannan.
Gaba ɗaya waɗannan. Saboda abin da ya sa ya zama gaba ɗaya shi ne, duk wanda aka ce a cikin kashi 100 yana ba da kashi 70 na taimako, to kaga shi yake da lion share, shi taimako mafi tsoka. To kuma waɗannan hidimomin, Trump ya tsaya ya nazari, ya kalle su cewa babu amfani ga Amurka ta sustaining ɗin wannan tempo ɗin, a ci gaba da tafiya a irin wannan yanayi, saboda nauyin ya yi mata yawa kuma sun sha tafi ƙarfin cikinsu. Kuma ɗaya daga cikin abin da ya kawo musu na ƙasa a tafiyarsu ta shugabancin ƙasar da tafi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, kutse da suke irin wanda suke yi ɗin nan a yanzu, kutse da suke yi na ganin cewa lalle ko ta wace irin hanya sai sun bullo da nema kansu mafita. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kallon cewa ba za su iya tafiya da kasancewarsu a waɗannan ƙungiyoyin da suke cikin ƙungiyoyi 30 na wucin gadi ko na bayan fage, wanda ba sa cikin ƙungiyoyin da ka lissafa na cikin zauren Majalisar Ɗinkin Duniya.
Guda 35.
Guda 35.
Wato ba shi abin da ya sa watakila na ɗan kalli wasu daga cikin waɗannan ƙungiyoyi, misali kamar waccan Peace Building Commission da kuma Peace Building Fund.
Eh, hukuma ce ta gina zaman lafiya.
Yau wata
da kuma asusun gina zaman lafiya.
Kuma asusun. Sannan kuma akwai wancan International Law Commission. Gaba ɗayansu suna ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya. Daidai lokacin da ake cewa, Baba Bashi, yanzu haka ana hasashen cewa a wannan shekarar Amurka ka iya kai wa kusan ƙasashe guda biyar hari. Iran dai tana ɗaya daga ciki a daidai wannan lokacin.
Tana da shan aiki.
Jiya mun yi magana akan abin da ya shafi Greenland. Ana magana guri ne ko tsibiri ne mai tattalin arziki sosai.
Eh, ka san ita Greenland, idan ka duba tarihin Greenland ɗin nan da ake magana, ita historically ko geographically, a tsarin shiyoyi na ƙasa, wato ita wani yanki ne na North America, yanki ne na Amurka ta Arewa.
Amma kuma sun fi alaƙa da ƙasar Denmark.
Kwarai, ai dama suna wannan yankin ne, kuma ka san da ke tsibirin ne, kuma bayan suna da wannan geographical affinity din da Amurka da North America, amma politically autonomous body ne, wato wani Wani tsibiri Ta fuskar siyasa, sannan kuma yana da ɗimbin arziki.
Tsibiri ne. mai cin gashin kansa. To kana magana akan Colombia tana ɗaya daga ciki. Kana magana akan, mun yi magana akan Mexico, akwai kuma Cuba, wanda dukkaninsu ana ganin cewa nan ba da daɗewa ba akwai yiwuwar cewa Amurka za ta kai.
A waɗanda za a kai wa To ai
daidai lokacin da take ƙoƙari wajen fita daga cikin irin waɗannan manya-manyan hukumomi wanda ake ganin cewa duk abin da ya shafi zaman lafiya a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya, watakila su suke fitowa su yi magana, su ne suke neman tallafi na ƙasashen duniya domin a samar da zaman lafiya.
To ai dabarar da Trump ɗin yayi, yana da twin strategic objectives, wato yana da bukatu muhimmai guda biyu. Na farko, idan Amurka ta zare hannunta, magana peace building ɗin wajen gina zaman lafiya a duniya za ta ruguje. Sannan kuma in ta ruguje a rasa mai kawo mata ɗauki, to an ba shi wata A riga a ruguza asusun ma.
An ruguza asusun ma.
To an ba shi wani platform, wani gwadabi wanda kuma zai dinga kai hari a ƙasashen duniya suke babu kaidi, tunda babu waɗancan hukumomin, babu mai ɗaukar nauyinsu. To kaga ta nan an daƙile su ta yadda ba za su iya zama sun zama matsala ga Trump ɗin ba akan abin da yake so yi. To kuma daga ɗaya hannun, to sai amfani da rashin kasancewar waɗannan ƙungiyoyi, shi kuma ya aikata ta'asar da yake so a ƙasashen da ya zaɓa zai aikata ta'asa a kansu. Kaji waɗannan su ne twin strategic objectives a America, tagwayen bukatu masu muhimmanci na Amurka. Sannan kuma idan ka riga ka duba, za ka ga cewa ai magana da ne dai tana nan akan gwiwa.
Duk a inda kaga yau Donald Trump yana ƙoƙarin kutsa hancinsa don ya sansano daɗi ko ƙanshi ko wata zuma, to magana ce ta batun tattalin arzikin ƙasa. Ya haukace tsakanin ƙarya da gaskiya. Tsakanin ƙarya da gaskiya, gaskiyar guda ɗaya ce: shi yana ganin cewa mutuncin da Amurka take da shi ta fuskar yadda ake ganin girman ta ya kusa zubewa, musamman idan ba ta da wannan kwanjin da za ta yi amfani da tattalin arzikin ƙasar ta yadda take so a duniya. Sannan kuma ƙaryar ita ce da baya da hujja, baya da wani dalili, baya da wani political legitimacy, wani halacci a siyasance ko a diplomasiyance ko a dokance ko a duk wani tsari na duniya, a tsarin wayewa da ƙasashe take mallaka 'yancin kanta, da zai zo ya amfani da ƙaryar domin ya invading ɗin ƙasashe, kai musu hari, don kawai Amerika ta shiga waju, tana so ta samu kanta a cikin halin da take ciki.
Masu sauraro za su dinga mamaki su ce duk da irin waɗannan abubuwan da Trump ka iya cewa ba ta ido yake fitowa yake yi wa ƙasashe masu 'yanci na duniya. Akwai ɗaya daga cikin sanatoci na Afirka, na Amurka, wanda ake kiran shi la Lindsey Graham, wanda yake bayyana cewa an kai wata doka, an kai wata buƙata wa ita kanta majalisa na sanyawa Na sanyawa ƙasar China da India takunkumi sakamakon yadda suke siyan man fetur daga Rasha.
US Congress.
Wanda waccan rigimar, ga kuma wata rigimar ita ma ana maganar China da kuma ƙasar India, saboda kawai suna siyan man fetur da ya fito daga ƙasar Rasha saboda tallafawa tattalin arziki, kamar yadda shi wannan dan majalisar yake magana, kuma ya goyi bayan wannan kudirin.
To ai abubuwan da suke faruwa a nan gurin, shi Trump yana amfani kamar mota ce mai aiki da fitila ɗaya. Ka san daga duk inda ka doso mota mai aiki da fitila ɗaya, ɗauka za ka yi ba mota ba ce, saboda sai ka zo kai karo da ita ma ba tare da ka sani ba. Shi kuma direban da yake cikin mota, shi ma zai iya kai kan shiga halaka, saboda ɗaya ɓangaren da yake bashi setin inda ya dosa baya aiki, dan da fitila ɗaya yake kallon kanshi, shi ma yana cikin haɗari. Saboda in ka duba, ka ce za ka ƙaƙaba wa Rasha wai takunkumi na karya tattalin arzikin ƙasa.
Da India da China.
India kai da China.
Eh, saboda kawai suna siyan man fetur da ya fito daga ƙasar Rasha.
Ita China, abin da ya sa shi Trump ya zamanto ta tsaya masa a makogar shi ne, ai ita ce ƙasar da take ƙoƙarin gudun ya ga kanan wani ƙwace kambun ƙarfin tattalin arzikin ƙasar Amurka a duniya. Kuma India, idan ka duba, ita ma tana ɗaya daga cikin membobin BRICS. Ai ita ma ana kallon ta a matsayin barazana. Sannan kuma China din ma da kake gani, ai su ne a BRICS. Kaga idan ka duba China, in ka duba India, to ai shi Trump zai iya tsangwama su saboda halin da suka samu kansu a ciki, na yadda suka yi tunanin bullo da wata katanga mai ƙarfin gaske waɗanda za ta rungumi sababbin 'ya'yan da ba su ji daɗin goyo a bayan goyon da aka yi musu daga iyayen goyon su ba. To kaga idan ka duba, ɗaya daga cikin ƙasashe wanda za su zama abokan hamayya, abokan gabar Amurka, kaga da China da ita kuma India da Brazil da South Africa da Rasha, aji suna ciki. Kuma ƙoƙarin da yake ya tara wasu daga cikin ƙasashen da suke cikin BRICS, waɗanda suke da tasiri a BRICS ɗin, ya tara musu gajiya, ai yayi ne da dabarar wannan zai kawo rauni da tafiyar BRICS ɗin da faɗaɗa komata a duniya wajen neman ƙawaye, abokan tafiya ta fuskar ƙulla alaƙar diflomasiyyar tattalin arzikin ƙasa, yadda za su zama waiki ga buƙatar Amurka a tafiyar da ake nan gaba. Wayan Trump kenan.
Don haka sai iyakacin abin da aka gani.
Da haka sai iyakacin abin da aka gani. Amma kuma ya sani, rana idan ta bayyana, tafin hannu ba zai iya kare ta ba. China ta yi ƙarfin da ta fuskar tattalin arzikin ƙasa duk wani sanction na Amurka ba zai aiki a kanta ba. Sannan kuma China, kamar yadda wani masanin cinikayya ya rubuta a wata kasida wadda aka dora ta amma wannan gwadaban na Encyclopedia Britannica, wanda yake cewa China da Amurka, ko sun ki ko sun so, ƙawayen zama dole ne a tsakaninsu.
To bari mu je layin sashen mu na karɓar talla. Bashi.
To kaga idan aka riga aka kalli abin da shi Donald Trump yake, China ta zama gangaren a Duniyar gasa ta tattalin arzikin ƙasa, kuma duk wanda yake da alamun zai gudun ya wuce ka ya karɓe kambunka, to baka da abokin gaba da ya kai shi. Kuma misali, in ka ɗora wa China takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa, masanin yake cewa da China da Amurka, ya ce tamkar ta fuskar cinikayya kamar irin abin da ake kira Siamese twins ne, wasu tagwaye ne wanda ba za ka iya raba su ba, saboda kowanne yana da leverage, yana da wani tagomashi ta fuskar cinikayya, wanda kuma in ka tsaya ka duba za ka riƙa ganin ita Amerika kullum abin da take bullowa, ko China din ma, akwai tsari da suke wajen yi wa dukkan wasu kayayyaki da ake kerawa wanda ake fitar da su daga Amurka zuwa China. To kuma a ƙoƙarin yin hakan sai suke fito da wani tsari da ake kira protectionism in trade, wato tsari ne na baiwa kayan da kamfanoninka na ƙasar ka wanda kake gina su gata, kuma a sakamakon wato shiga cikin hurumin haƙƙin ɗaya ƙasar da kuke da alaƙa da ita ta fuskar kasuwanci. To kaga idan ka riga ka duba za ka ga cewa wannan duk wani abu ne, duk aim ɗin a nan guda ɗaya, ya za a karya BRICS, saboda yau ƙasashen BRICS sun tsonewa Amurka ido. Sannan kuma abin da suke jin tsoro, in the next future, in the near future, nan ba da daɗewa ba, za a samu lokacin da za a samu abin da ake kira mass migration. Za a samu ƙaura mai tarin yawa daga ƙasashen da a da shekara da shekaru suka dogara da bango na yammacin duniya wajen haɗa hulɗar cinikayya da tattalin arzikin ƙasa. Idan ka duba man Najeriya, a kaga idan ka duba kusan Amerika ta take sayan man Najeriya kashi 70 a shekarun baya cikin 100, wanda kuma ita Najeriya ta dogara da Amurka ta irin wannan cinikayya. Kafin tunanin magana za a san za a yi bikin kafa ƙasar BRICS, sai Amurka take ganin cewa wani dama ce da ta daɗe tana amfani da ita. Dama da yawa daga irin hukumomin da ba da lamuni waɗanda aka kafa su bayan yaƙin duniya na biyu, irin su Asusun Duniya, irin su Bankin Duniya, irin su Paris Club, irin su London Club, wanda ake ganin cewa ƙasashe da yawa sun dogara da su wajen karɓar lamuni. Kuma ta hanyar karɓar lamunin nan, ta nan ne kuma Amurka ɗin suke kashin dankali babba akan ƙarami, su yi ƙoƙari su ga sun danna waɗannan ƙasashe da suke da alaƙa da su, saboda sun yadda suna da arziki, suna da dukiya, suna da kadara. To kaga in ka tsaya ka duba za ka riga ganin cewa duk target ɗin da Amerika take yau a duniya, ba inda take hango barazana, saboda ta kana kallon BRICS tamkar kaman wani gyauro ne da yake nema ya maye gurbin Rasha lokacin da Rasha tana da ƙarfin gaske ta zama abokiyar gabar Amurka. To ita ma BRICS sai take nema ta maye gurbin rugujewar rusasshiyar Tarayyar Soviet, saboda su ma in aka kalli manufarsu shine gina wata kafa ta ƙarfin tattalin arzikin ƙasa wadda za ta ceci ƙasashe da yawa wanda a shekaru da yawa da suka wuce sun daɗe suna ɗanɗana kudarsu a sakamakon manufofi irin na Amurka. To kaga babu yadda za a yi Amurka ta kalle su da sauƙi, babu yadda za a yi ta kalle su abokanan tafiya, sai dai ta kalle su a matsayin waɗanda suke ɓata ruwa.
Baba shi kake ganin a ce da kafin watakila dakarun Amurka su je ƙasar Venezuela su kama Nicolas Maduro ya je ya kwantar da kai kamar yadda mataimakiyarsa a yanzu ta kwantar da kai.
Nicolas Maduro. Wanda ya yi haka?
Kake ganin da a ce ya yi haka tun da farko, yaya kake ganin yanzu a Venezuela? Abin da ya sa ne maka wannan tambayar shine, lokacin da aka tattauna da bayan da aka kama shi Nicolas Maduro, da aka tattauna da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, ai mun karanta wa masu sauraro a nan abubuwan da ya faɗa, mun karanta musu abubuwan da ya faɗa lokacin cewa ya yi da shugaban ƙasar Venezuela shi Nicolas Maduro da kuma na Colombia Petro, ya ce dukkaninsu ba su da lafiya, inda ya zarge su da safara ta miyagun ƙwayoyi.
bayan mun
Yanzu rahotanni da suke fitowa shine an shirya tsab, shugaban ƙasar Colombia ba da daɗewa ba zai jefa da shugaban ƙasa a tattauna tare da shugaban ƙasar Amurka. Ana ɗaya daga cikin ƙasashen da ake zargin cewa akwai yiwuwar cewa za a iya kai musu hari, amma yanzu za a gan shi a fadar shugaban ƙasa. Idan za ka iya tunawa, wanda yake jagorantar Siriya a yanzu nan da muke magana da kai yana ɗaya daga cikin wanda Aka saka shi a irin list nan na mutane da ake nema ruwa a jalla a duniya. Amma yanzu shi ke shugabantar ƙasar Syria, har ma sun kasance suna ɗanyen ganye tare da shugaban ƙasar Amurka, har ma an gansa a fadar shugaban suna tattaunawa, wasu tattaunawa. Irin wannan tafiyar ya kake gani da Nicolas Maduro tun da farko kafin ta kai wannan karan shi ma ya je ya miƙa?
A ta yi ai abin da yake faruwa, American foreign policy.
Kaga na Colombian nan fa cewa ya kamata ƙasashen da ke Latin America su haɗa kansu.
Kwarai, kuma Kuma gashi
su yi abin da ya kamata. amma yanzu zai tattare nashi ya nashi, zai tafi can, wata kila ba mu sani ba haƙuri zai bayar ko kuma me zai faru.
A ba ma wai magana haƙuri ba ne ba. Ka san abin da ne da ake cewa idan ka ga gemun dan uwanka ya kama wuta, To zuwa zai yi ƙoƙarin neman ruwan shafawa gemun sashe shugaban ƙasar Colombia.
kai ka shafa wa. Maimakon a haɗa a kashe.
Maimakon haɗa a kashe. Kuma idan ka duba shi Maduro, tun daga lokacin da aka yi tunanin tsangwamarsa, ka san ita Amurka tana da wani policy, tana da wani tsari. Duk inda shugaba ya zamanto mai kishin ƙasa da kyautata al'umma, to a gurinsu shine shugaba wanda yake abokin gabarsa ne. Wato in kana kyautatawa ƙasar ka, kai abokin gabar Amurka ne.
Sai dai ka kyautata Amurka.
Sai dai ka kyautata Amurka. Kuma American foreign policy dama ya ɗori ne akan deceit, akan ha'inci, wanda kuma aka ɗora shi akan zalunci domin biyan buƙatar Amurka. Kuma idan ka tsaya ka duba, za ka ga cewa ai su dama kowa ya sani yau a duniya, duk ɗasawarka da Amurka bata zama wani aiki ba, gobe a waye gari ka zama babban abokin gabarsu. Kuma yau in aka ce kai ne greatest enemy na America a doron ƙasa, kada ka yi tunani.
Kamar wancan na Syria.
Kamar wancan na Syria.
Kaga ana neman shi ruwa a jallo.
Ana neman shi ruwa a jallo. Kuma dama shi Shi dama shugaban Colombia, ai yanzu idan tsarin yadda Colombia take operating, ai watakila ma shi ba zai fito ya gaya wa duniya cewa shirin da yake je fadar White House ya iya zame masa wata hanyar neman ɗauki daga gwamnatin Trump.
Amma yanzu ɗanyen ganye.
Domin in ka dubi political trend ɗin da yake cikin Colombia yau fa, an waye gari Colombia mafiya kusan waɗanda suke juya ƙasar Colombia waɗannan drugs kingpins ɗin ne, mutanen su Pablo Escobar. Kasan sun yi ƙarfi. Su masu fataucin ƙwayoyin nan suna da standing army ɗinsu. Wasu lokutan ma idan abubuwa suka kai rincaɓewa, akwai lokutan da shugabannin Colombia suke zuwa su roƙi waɗannan fataken cewa ku ɗaga mana mara mai mulki don kada a ga Colombia ba ta da gwamnati a yankin Latin America. To kaga idan ka duba hikimar conventional wisdom, za mu kalla ta amfani da fikira nan. Wataƙila ma shi ta bayan fage, wataƙila saboda gudun kada mutanensa su la'ance shi, ganin cewa ga tsoratarwar da aka yi wa Colombia ya tafi Amurka din. To ƙarshe ma idan ta juya ta juyo, Amerika za ta iya bullo masa da wasu hanyoyi ta yadda za a magance atrocities ɗin da su waɗannan ta'asar da masu aikata fataucin miyagun ƙwayoyi a Colombia suka addabi gwamnatin mai ci. To sai ya zama masa wata hanya da zai samu sa'ida. Amma ba wani kowa zai gane ba sai wanda ya san halin da Colombian government take ciki a halin da ake magana yanzu. Sannan kuma Nicolas Maduro, kamar yadda ka tambaye ni, da tun da farkon kafin dambarwar ta kai ga matsayin ta yi nisa.
Wataƙila tun lokacin da muka fara magana a shekarar da ta gabata, lokacin da yake cewa zai ba shi shawara ya sauka daga kan karagar mulki.
Ya sauka. Kaga da Ai da ya je White House ya ce na zo wajen Mr.
ya tafi fadar White House.
President, shugaban duniya, tunda kaga duk duniya a gobe ba wata kujera ta iko wadda take da ƙarfi irin ta White House, babu ita. Ya je ya ce to gani na kawo kaina ba dan na isa ba, dan ina ganin ta fuskar diplomasiya ba ni da abin da zan iya sai da taimakon gwamnatinka. Kuma ya yadda da terms na agreement ɗin da US za ta bashi, domin aka zo zaman America ce za ta yi dictating ɗin ga hanyoyin da za a bi a shirya ɗin, ga hanyar da za a bi, ga conditions ma za a bashi. Ba ma yarjejeniya ba ce ba, a sharuɗa za a shimfiɗa masa. Ya ɗau biro da takarda ya signing, ya appending signature ɗinsa. Inda ya yadda, da yanzu bai samu kansa a ciki ba. Amma da al'ummar Colombia, a al'ummar Venezuela, da ta fada cikin tarkon Amurka wanda babu ranar fitarta. Saboda misalin da nake so in kafa hujja, tambayar da kai mun, ai ya faru a Iran lokacin da Musaddiq yana shugaban Iran, da rigimar mai ta haɗa su da Amurka, sai da Amurka ta yi amfani da CIA ta kauda shi daga kan mulki. Amma da Sarki Sha ya zo, ai shi ma da ya je fadar White House din, irin wannan yarjejeniyar aka yi da shi.
Yanzu da me ta canja zani misali?
Na'am.
Tunda da me ta canja zani?
Ita wa?
Tunda ita wadda aka ba Ta shugabancin ƙasar ta riga ta miƙa kai akan tafiya a bayanan da ta yi.
To Eh, to kaga ta miƙa kai, bori ya hau.
Ta riga ta miƙa kai.
To saboda haka in ta
Kaga ƙasar da al'ummar ƙasar sun shiga cikin wannan abin da magana akai.
suna ƙwarai da gaske. Kwarai kuwa.
Wataƙila da shi Maduro shi da matarsa hakan yi, da shi bai shiga wannan abun ba, kuma da bata kai ga wannan an kai ana maganar kusan mutane 100.
Eh, ƙwarai da gaske.
Amurka ta kai.
To amma kaga shi kuma Sarki Shah Reza Pahlavi, ai kaga da aka kai shi aka ce to shikenan, tunda dai ka riga ka san layin na American interest na buƙatar mu, ka yadda ka mika dukiyar ƙasar ka hannunmu, to mu kuma za mu raka ka tafiya mai tsayin gaske. Sai da ya signing agreement, ya yadda a ɗauki dukiyar Iran ga baki ɗaya kai ta Chase Manhattan, bankin nan na New York, a aje kuɗin. Kuma saboda tsabar zalunci, wai kuɗin ƙasar ka fa, legitimate money ɗinka na ƙasar ka na halak, na arzikin man Iran ɗin, in aka ɗauko cikin ɗin kuɗi za a rubuta domin yi wa mutanen Iran aiki, idan gwamnatin Iranian government ta Sarki Shah ta sa hannu akan cek ɗin, idan Treasury Secretary na Treasury na America bai counter signature ba, to cek ɗin ya zama invalid.
To me bambanci tsakanin abin da ya faru a wancan lokacin da abin da yanzu haka yake faruwa a Venezuela?
Kuma har Ta magana iri ɗaya.
Saboda ana magana cewa yanzu Amurka ta ce za ta sai da kusan ganga miliyan 50.
A tawil.
Eh, sannan kuma shi Trump shi ne zai kula ma da dukiyar da za a
To kaga shi, kaga painting the same picture da abin da ya faru a shekara ta 1953 a Iran nan. Kusan abin da ya faru, kaga da su mutanen ƙasar suka riƙa ganin cewa zaluncin ya kai ga Sarki Sha zai kai su ramin da ba su hitowa, sai ya kasance cewa sun ɗauki wani mataki na jijjiga ƙasar da sunan Islamic Revolution wanda suka mene suka jagoranta. Saboda haka Nicolas Maduro da tun da farko ma lokacin da ake tababa ya kai kansa Amurka, ya yarda cewa shi bai isa ba, shi ba isasshe ba ne, ya yarda cewa da taimakon Amurka zai iya tafiyar da gwamnatinsa, da ko kuda bai isa ya taba shi ba akan karagar mulki. Wannan kuma shine renewal na American imperialism, na sabon tsari na zaluncin mallaka irin ta Amurka, wanda dama ta saba bisa ga al'ada duk wata ƙasa da take yankin Latin America. Yau an waye gari a ko Greenland nan da kake faɗa, ai wani abu ne wanda akwai geographical affinity na alaƙa ta yanki wadda ta kafa wannan Greenland ɗin da yankin North America ne. Kuma ita America tana ganin duk wani yanki na North America gabaki ɗaya a Western Hemisphere ɗin nan, wato babu wani guri da Amurka ba ta da iko akan shugabanninta.
Kana ganin sauran ƙasashen nan da ake ganin cewa a daidai wannan lokaci ana nuna musu yatsa, misali kamar irin ƙasashen su Cuba, kamar irin su Mexico, da ake ganin cewa a wannan lokaci ana nuna musu yatsa, har ma da ita Iran, da za su zo su ma su yi biyayya irin wannan biyayyar da ake ganin cewa akwai yiwuwar Colombia za ta yi, da wataƙila ba a yi tunanin samun matsala a wannan shekara.
Kwarai da gaske. Abin da yasa kaga yanzu idan ka duga ita Cuba za ta yi koyi darasi daga history, saboda abubuwan da suka faru lokacin Fidel Castro, rashin ɗanyen ganye da zaman rashin amana da rashin amincewa tsakanin Cuba da Amurka. Sannan kuma ita aka waye gari Cuba ta samu rigar kariya, rigar siliki daga ɓangaren Soviet leaders irin su Khrushchev. Kuma saboda irin yadda Castro ya yi surviving din assassination attempt, sai da ya yi da shugabannin Amurka guda 11 tun irin lokacin su shugaba Richard Nixon, sai da ya yayi har zuwa kan Obama. Daga nan abubuwan suka zo suka taɓarɓare. Kuma irin kariyar da Rasha ta ba
Ka iya cewa taɓarɓarewa, ai ka san sauka yi ya ba ɗan uwansa shi Raul Castro, ba wai juyin mulki aka
A ba wai juyin mulki ake nufi ba. Ai wannan sauka da kanshi ya sauka.
Da kanshi ya
To ai wannan ne ya kawo dangantakar ta canja, saboda tsari irin na zaman gurguzu da aka yi wanda ya ba Cuba kariya. Wato
Akwai bambanci tsakanin shi Fidel Castro da kuma Raul Castro.
Da Raul Castro, saboda Raul Castro idan ka duba da ya ga yanayin yadda siyasar duniya ta canja, sai ya ɗauki kansa a matsayin liberal ne shi idan ka kwatanta da ɗan uwan shi. Tunda ko lokacin da aka yi juyin juya hali, Castro yana ɗan shekara 33, wanda ya kifar da gwamnatin da take biya ga Amurka ta Che Guevara. Ta kai lokacin ma da aka samu Cuban exiles, waɗanda suke zaman gudun hijira su 1,200, aka yi arming ɗinsu, inda aka samu abin da ake kira Bay of Pigs invasion, wanda sojojin Cuba suka yi fata-fata da waɗannan sojojin da Amurka ta ɗauki nauyinsu. To kaga idan ka tsaya ka duba, zaka ga shi kansa Castro sai da ya surviving ɗin assassination attempt, ƙoƙarin yunƙurin masa kisan gilla sau 638, amma Castro ya kai labari, amma da taimakon Soviet Union. To.
Amma tun da ka ga yanzu babu wannan alaka, babu wannan kariya, a irin abin da ya samu Gaddafi kenan. Kaga idan ka duba Muammar Gaddafi, a lokacin da ya jagoranci juyin juya halin da ya kifar da daular Sarki Idris ta Sanusiya dynasty a shekara ta 1969, ai kaga shi ma zaɓar cewa bari ya jingina da bangon Rasha, bangon gabas, domin ya san a lokacin da ake Cold War, ana yaƙin cacar baki, zai samu cikakkiyar kariya against aggression da ba za a yi masa zarafi ba. To amma me ya faru? America sai ta yi jiran shi, ta ce akwai lokacin da za a waye gari katangar da ta daure maka gindi radadin ta zube, to kai kuma asirin ka ya tono. Exactly abin da ya faru da shi Gaddafi kenan. Haka kuma abin da ya faru ga Cuba da mutanen Cuba. Don haka yanzu Amerika ce amfani wajen tabbatar da buƙatar ta kai hari abu ne wanda zai iya yiwa a yanzu.
Idan suka zo suka durkusa suka ce sun wannan.
Eh, ƙwarai da gaske. Ai ita Amerika, wato komai nata, kamar yadda nake gaya maka, foreign policy ɗinta dama policy ne waɗanda aka gina shi akan double standard. Ya gini ne akan fuska biyu, ba gini akan fuska ɗaya ba. Sa iya ce maka sarki gobe, jibi su ce maka talaka. A waye gari, eh, komai zai iya faruwa.
Komai na
A waye gari Cuba ta zo a gwamnatin Raul ta ce ta zo a compromise da Amurka, abinda Amurka ɗin take so kenan. A waye gari Colombian ta je da shugabanta a samu compromise. Amma guri ɗaya ne wanda nake ganin da wahala raƙumi ya fice ta ƙofa allura, shine maganar Iran da mahukuntan Iran, su Ayatollahi Ali Khamenei da Revolutionary Guards da leaders ɗin da suka yi juyin juya hali. A waye gari su saka alkyabban nan tasu da rawani wadda take nuna symbol na sun tsaya akan bakansa a ra'ayinsu, ba wani da duniya da zai juya su, su ce za su zo wajen Trump. Wannan magana babu ita, kada kai mafarkinta.
Babash, na Amurka dai bata fito ta goyi bayan Somaliland ba har ya zuwa wannan lokaci da ake magana. Amma kuma an biyo ta wani ɓangare a maganar da shugabanci na Amurka yake magana akan zai janye tallafin da yake ba Somaliya. Amma ba bai ce ya goyi bayan Somaliland ba. Amma kuma tallafi da yake ba Somaliya, kasan Somaliya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke fuskantar matsaloli da ɓangarori daban-daban. Akwai matsala ta Alshabab.
Kwarai da gaske.
Akwai lalacewar tattalin arziki.
Kwarai da gaske.
Akwai yaduwar makamai a Somaliya.
A hannun mutane daban-daban.
Hannun mutane
Kwarai da gaske.
Su ne ba su ce sun goyi bayan abin da ita Isra'ila ta ce tana goyon bayan samar da ƙasa mai 'yanci ta Somaliland ba. Amma su kuma yau sun fito sun ce to wancan tallafi da muke ba Somaliya za mu daina bayarwa.
A to ayin ka tsaya ka duba, za ka ga ai dabarar yaƙi ce. Maganar janye tallafin, ai za a ba su to their fate ne, akan a ba su da kaddararsu, ba don kuma saboda dama ita Amurka tana so ta yi haka ne domin ta fahimci wane ne rago a tafiyar, kuma wannan ne zai sa ta yi tunanin cimma burinta na kafuwar ƙasar Somaliland, saboda suna da strategic, wato abin da ake nufi importance, mahimmanci kai tsaye, musamman a irin tafiyar da suke ganin in Somaliland ɗin ta tabbata za ta rage wa Iran wani tasiri a wannan abubuwan da suke faruwa a yankin kogin Bahar Maliya. To kaga daga lokacin da suka janye wannan support ɗin, to za a wayi gari inda duk suka janye shi, to akwai inda za su maida shi. Inda duk suka janye irin wannan goyon baya, wato mutane ne waɗanda suke masu lissafin gaske. Kuma dama kamar yadda nake faɗa maka, manufa Amurka a duniya, foreign policy ɗinta abu ne da ya gina akan ha'inci da fuska biyu a cikin tafiya. Ba su taɓa fitowa suka nuna true colour ɗinsu. In ka ɗauke su abokan tafiyar amanarka, shirya gobe za ka zama abokin gabansu, duk irin ƙaunar da suke maka. Illa iyaka in dai layin interest ɗinsu, layin buƙatarsu bai canja ba daga moriyar da suke samu daga gare ka shekara da shekaru, sai ku daɗe kuna yin ɗanyen ganye. Shekaru 27 Sarki Shah yana yadda yake so, saboda bai sauka daga layin na interest ɗinsu ba. Sannan kuma su abin da suke duba, ai ka san kullum akwai wani take da Trump yake cewa "America first". To wannan taken da Trump yake ba daga kan shi ya fara ba. Duk shugaban da ka sani ya mulki America tun daga Washington to date har zuwa kan Trump, babu wanda bai ɗauki America buƙatar ta ita bace farko. Kuma duk wani ɗanyen ganye da kuke da wani shugabanni, matuƙar yi cross line na interest ɗinsu, to zai gane kuran shi, za su nuna masa ya kuskure. Saboda haka in ka tsaya ka duba wannan sabata suyatan da ake, wasu abubuwa ne waɗanda suke nuna cewa duniya ta shiga cikin wani kadami, kamar yadda muka yi fashin baki a ƙarshen shekarar da ta gabata, shekara ta 2025. Ai ka mun tambaya.
Ce yanzu wannan abubuwan da Amurka take sake babu kaidi a ƙasashe na duniya, yau cin zali a guri kaza, yau barazana kai hari a guri kaza, yau za a kai wa wata ƙasa hari. Ai kaga ko case ɗin Najeriya da muka yi magana a kai, a inda ka tambaye ni kake cewa ya nike ganin wannan al'amarin, na ce ai abin da Trump ya yi, ya yi ne domin ya firgita zuciyar shugabannin Najeriya, domin ya motsa jam'iyya, domin ya gwada ya gani har yanzu Amurka tana nan daram a wannan littattafan masu kyau, good books na Washington, ko kuma a'a, so yake gani cewa Najeriya tana neman wata hanyar subale wadda za ta kama kafa da wata ƙasa wadda za a yi hudar da ita ta gaske, a ajiye Amurka daga gefe. Ai ƙoƙarin da Trump ɗin yake nan ba magana kawo hari a Najeriya ba ne, ya yi ne domin ya gwada imanin shugabannin Najeriya. Kuma duk maganar da ake duk gabaki ɗayanta, in ka koma ƙarshe, objective ɗin ƙarshen buƙatar da ake magana economic interest ne.
To ba shi makarkare wannan tattaunawa ta wannan rana da abin da ya shafi irin ƙungiyoyi da ke leƙen asiri a ƙasashe na duniya. Kasan ba shi bayan abin da ya faru a watan Yuli na shekarar da ta gabata, lokacin da aka samu turka-turka tsakanin Iran da Isra'ila, wanda har Amurka ta kai wasu hare-hare a Iran da ke bayyana cewa ta lalata gurin da ake samar da makamai. Bayan wannan abin da ya faru, Iran ta zo ta yi maganganunta da sauransu. Daga baya akwai rahotanni da suka dinga fitowa akan cewa Iran tana kakkama waɗanda ake zargi da abin da ya shafi leƙen asiri.
Eh, leƙen asiri.
Leƙen asiri. Kuma nan take ake yanke musu hukunci, a yi abin da ya kamata a kansu. Watakila abin da ya sa na kalli wannan abin da yake faruwa a zanga-zangar nan da ake faruwa a yanzu haka a ƙasar Iran, ba shi duk wasu hanyoyi da za ka bi domin tattara bayanai, ka iya cewa abin yana gagaran mutane fiye da abin da yake faruwa a baya. Idan za ka iya tunawa, zanga-zangar da ta faru wanda har ake maganar cewa wasu 'yan Hisba a ƙasar Amerika, a ƙasar Iran din, sun kama wata wadda ta fito babu hijabi, wanda mata suka dinga fitowa a wancan lokacin suka yi ta zanga-zanga a wancan lokacin bayan da ta mutu a hannun waɗannan da ake cewa dakaru na Hisba na ƙasar Iran. Za ga yadda labarai suka dinga fitowa na abin da ya shafi wannan zanga-zanga. Amma a wannan karan kana maganar kwanaki kusan 13 zuwa 14 yanzu ana wannan abin, amma duk kafafen da kake tunanin zaka samu cikakkun rahoto akan abin da yake faruwa a Iran sun gagara. Hasali ma watakila yanzu labaran da ake fitowa, zaka ga suna fitowa daga kafafen yada labarai shine magana akan su kuma wasu waɗanda suka fito suna zanga-zangar nuna goyon baya da yadda tsarin tafiyar gwamnatin yake ciki. Tsarin irin waɗannan masu leƙen asiri irin su Mossad, irin su CIA, wajen fitar da ire-iren waɗannan bayanai da ake gani a duniya, yaya tafiyar take?
Wato kamar yadda na karanta a littafin Professor Roger Hilsman, a yayi magana kan activities ɗin ƙungiyar leƙen asirin ƙasa, a inda yake cewa ɗaya daga cikin makamai da ƙasashe manyan superpowers, musamman na yamma, suke amfani da shi wajen cimma burinsu, ya ce ba kama propaganda, ƙarfin propaganda.
Ce farfaganda da
Propaganda da ake faɗa. Kuma Hilsman yake cewa farfaganda tana durƙusa da kowane shugaba, farfaganda tana karya kowace irin ƙasa, farfaganda za ta iya lalata tattalin arziki idan shugabanni suka kasance ba su zama sun san abin da suke yi ba, sun zama jajirtattu. Sannan ya ba da misalin cewa farfaganda ita ce ta karya rusasshiyar Tarayyar Soviet Union, wadda Amurka, dubu ƙarfi irin na Rasha, amma sai da aka yi amfani da farfaganda aka karya su. Shi yasa wasu ƙasashe a matter policy, a tsari irin nasu, suke yanke dukkan wata hanyoyi ta sadarwa, sai jamming ɗin duk wani radio stations ko gidan talabijin ko wani cable satellite ɗin da yake kai labari a duniya. Shi yasa yau a duniya babu ƙasar da ta zama gagarau inda farfaganda ta kasa aiki akan ta kamar North Korea ta Kim Jong Un. Saboda duk duniya kamar in muka ta mai hankali, a ƙididdiga da aka nuna ta bincike, babu wata ƙasa da tafi zama Koriya sirri, tafi ta sirri. Shine wani masani Lord Ornstein yake kiranta the most secretive nation on earth. Ita ce ƙasa mafi sirri.
Saboda abin da mahukuntan Koriya suke yi suna da shi. Ai sai kun samu hanyar da za ku iya communicating na sadarwa tsakanin al'ummar ƙasarmu da suke gida da al'ummar ƙasarmu da suke in diaspora a wajen gida, sannan ma a san me ƙasa take ciki. Ka san ita Koriya ta sa iron gate, ta sa murfin ƙofa, ƙofa ta iron, ta ƙarfi, ta rufe kofofinta, saboda duk irin waɗannan intanet da kake magana ko tauraron ɗan adam ko ta hanya ta gano me yake faruwa a Koriya, ba wani mahaluki da ya penetrate nan Koriya don jin abin da suke ciki. To kaga in ka tsaya ka duba, ko su mahukuntan Iran da ake cewa an kasa aji mai suke ciki, ai wannan yana ɗaya daga cikin matakin da ake daƙile propaganda.
Sai dai mu ji watakila shugabannin sun fito suna nuna yatsa, don ko shi Ayatollah Khamenei ya fito yana magana akan cewa Amurka ba ta kiyaye duk wani abu da zai kasance tsoma baki akan
A ƙwarai da gaske. To ashe sa ɗazu Ashe sa ɗazu da muke magana da muka ɗauko su dalla dalla, nake ce maka in za a yi wa Colombia, in za a yi wa Cuba, in an yi wa Nicolas Maduro a wannan ba na ƙasar Venezuela.
Ya maimaita wannan kusan sau uku. Venezuela.
To na ce yana da wahala ai tunanin raƙumi zai iya ficewa ta ƙofa allura. Ni ban ga ta inda raƙumi zai wuce ta ƙofa allura ba. Wannan kwatankwacin kashedin da Ayatollah Ali Khamenei din yake, kasan lokacin da aka yi juyin juya hali na Islamic Revolution wanda aka yi nasa Ayatollah Khomeini din da ya jagoranta, ɗaya daga cikin ka'idojin wannan juyin juya halin riƙe sirrin Iran da kada wata duniya ta yammacin Turai ta san abin da suke ciki ko miskala zarratin, na ɗaya daga cikin code of conduct na wannan revolutionaries ɗin waɗanda suka yi juyin juya hali. A kuma kowane yanayi da ake ciki, kamar yadda mahukuntan ƙasar suka ayyana, ba za mu yadda mu buɗe ƙofa da wata ƙungiya ta leƙen asiri ba. Ya ce kuma suka ce ko da a cikinmu aka samu traitors waɗanda za su ci amanar ƙasa. Ka san wato duniyar intelligence ɗin nan da kake gani, leƙen asiri na duka baki ɗaya akan munafunci ya ɗoro. Yanzu ka dubi yadda Mossad take. Ko muna da talla?
Eh, muna da talla.
To karɓo mu da.
Bari mu karɓa muku dawo. Masu sauraro, daga nan mita 93.1 muna magana akan waɗancan ƙungiyoyi na leƙen asiri.
To kaga idan ka tsaya ka duba ƙungiyoyin leƙen asirin ƙasan ƙasashe, duk abu ne da ya gina kan doro irin na munafunci. Yanzu ko Mossad na Isra'ila da ake gani, duk ƙarfin leƙen asirin ƙasar Amurka na CIA, to tana dogaro da Mossad akan samun wasu reliable information nan. Kaga bayan CIA din, idan ka duba akwai MI6 na Burtaniya, su ma suna da tasu ƙungiyar leƙen asirin ƙasar. France tana da nasu, Jamus tana da nasu, duk ƙasashen nan na duniya da ka sani. Kuma lokacin da KGB tana sharafi a Rasha, babu wanda ya fi su ƙarfin tattaro bayanan sirri kamar KGB, secret police na Rasha a wancan lokaci. Saboda akwai wani abu guda da ya faru bayan Rasha ta ruguje, da aka ɗauko gundarin bayanan sirri, kamar yadda Professor Roger Hilsman yake faɗa a wata kasida da ya gabata, sai aka tabbatar da cewa a tuni mahukunta Rasha sun yi tunanin yi wa Amurka shafe ta shafe Amerika daga doron ƙasa. Ba a gane abin ba sai bayan da Rasha ta ruguje aka ɗauko declassified information da yake nuna tuni ma ashe an gama plan ɗin rushe manyan American cities, in suka hada da irin su New York, suka hada da California, suka hada da Washington DC, District of Columbia da sauran manya-manyan jihohin Amurka. Tuni ashe an yi spearheading, an ƙirƙiri, an shirya, an tsara cewa duk wasu manyan birane na Amurka za a shafe su a dare ɗaya. To kaga duk wani sirri ne wanda American government bata sani ba sai bayan da Rasha ta ruguje. Kaga wannan yana nuna superiority na intelligence. Amma duk da haka din akwai waɗanda suka yi wa KGB aiki kuma suka yi wa CIA aiki, su ɗauko abin da suka ɗauko daga KGB na sirrin KGB, na binciken da suka yi, na irin bayanan sirrin da suka samu, su ba CIA. CIA kuma tana yi ta bayan KGB ɗin. Wannan shi ake kira double agents. Gashi kana aiki da CIA, kana aiki da KGB, ko kana aiki da KGB kana aiki da CIA, ko kana aiki da MI6, ko kana aiki da Mossad, ko daga Mossad kana aiki da MI6. To duk irin waɗannan shi yasa galibi zaka ga abubuwa idan suka taso na makarkashiya akan ƙasashe, wasu lokutan abin baya yiwuwa, sai haka daga farkon abin ya lalace, saboda aikin double agents ɗin nan. Za su ɗauko sirrin wannan ƙungiya na wata ƙasa da suke wa aiki su ba wannan ƙungiya, ita ma wannan ƙungiya ta ɗauko sirrinta na wata ƙasa da take tattara bayanan sirri ta ba wancan ƙasar. Saboda haka sai aka samu complexity na.
Abubuwan da su shugabannin da yawa sun samu kansu a cikin tsaka mai wuya, saboda in ka duba yadda aka yaƙin Vietnam, kaga a lokacin Lyndon Johnson yana shugaban Amerika, sanda ana tsananin shurar kashe Amerikawa a filin yaki a Vietnam, sai da ya kasance bayanan da manya-manyan jaridun duniya suke ɗaukowa, musamman na Amurka da Ingila, sai ya riƙa bambanta da bayanin da CIA take kawo Johnson. Shi sai ga in yi comparing notes, ya kalli abin da ya samu a matsayinsa na shugaban kasa da bayanan sirrin da suka zo masa da kuma irin narratives ɗin da manyan jaridu suke bugawa a filin daga, yakan bambanta, a samu sabanin wannan bayanan da suke cin karo da juna, saboda waɗansu daga cikin masu leƙen asirin kuma suna passing the same information ga kuma wata ƙungiyar leƙen asirin ta wasu ƙasashen da suke da ruwa a harkokin yaƙin da ake da Vietnam. Kuma kaga wani lokaci, tunda Rasha kusan ita ta yaƙi America by proxy, ba wai ƙarfin Vietnam bane ta defeat nan America a Vietnam ko a ƙarfin Rasha aka yi amfani da shi a lokacin. Rasha ita ce kusan wadda ta ɗauki nauyin gabarin yaƙin fiye da kashi 70. To kaga waɗannan sun samo asali ba tun yanzu ba, shekara da shekaru ayyukan leƙen asiri sun taka rawa wajen dagulewar lamura. Su kansu shugabannin suna samun kansu a cikin total confusion.
Ya wannan matsalar take yi wa ƙasa illa? Wannan matsala ta leƙen asirin nan, wace irin illa take yi wa ƙasa? Misali kuma, yaya za a yi irin tsarin tafiyar ƙasashe su kare kansu daga bayanai da ya shafi ƙasar daga watakila yaɗawa a duniya domin kar a
To bari in baka misali, tunda kai wannan tambaya, kai tambaya akan gaba, bari in ɗauko maka misalin Amurka. Duk ƙasar da Amurka take da alaƙa da ita, kaga alaƙar Amurka tana da alaƙa ta diplomasiya da ƙasashe 173 a duniya.
A cikin ƙasashe 195?
Kwarai da gaske. Tana da Tana da diplomatic ties, waɗannan alaƙa da ƙasashe 100, kuma duk wani ofishin jakadanci da na Amurka da yake duniya, kamar yadda shi Professor Roger Hilsman ya faɗa a littafin shi, ya ce akwai CIA station chief.
73.
Ko yanzu ka sa a Google ka ce wane ne CIA station chief, Google zai baka definition ɗin shi. Kuma shi wannan CIA station chief ɗin da ake faɗa, Hilsman yake cewa ya fi duk wani jakadan Amurka da kuka sani kuna idan ku yake gani tasiri da influence a idanun shugabannin Amurka. Kuma akwai wannan CIA desk ɗin a every American embassy da yake duniya, in ji Hilsman. Kuma tattara bayanan sirrin suke sai passing the same information to the American government, kamar yadda yake faɗa. Ya ce even the CIA station chief is more influential than the ambassador himself. Ya fi jakadin da aka sani a hukumance tasiri, ya fi kuma alaƙar sadarwa tsakanin shi da mahukuntan Amurka. Kuma ya ce in every American embassy across the globe, a duk duniya, babu inda babu wannan mutumin. Kuma irin information din har ma yake cewa to ai ɗaya daga cikin ayyukan da suke yi a ƙasar da suke operating, a ofishin jakadancin da suke da office, ya ce za a wayi gari duk shekarar duniya suna ba Amurka labarin success story na ƙasa da irin ci gaban da ƙasa take samu da irin economic development ɗinta na cigaban tattalin arzikin ƙasa ce, hatta GDP na abubuwan da ake samarwa da ƙasa da per capita income da yake shiga hannun 'yan ƙasa da irin economic growth ɗin da ƙasa take ciki da irin prospect ɗinta na ƙaruwar arzikinta a gaba. Ya ce suna passing irin wannan information na injin Hilsman. Ka duba Tumu Benin shi littafin da Hilsman, duk abin da na karanta na gani Hilsman ya riga ya rubuta, kuma littafi ne da ya baza duniya. Sannan kuma yake cewa akan wayi gari ma suna da wata dabara da suke auna halayyar shugabanni, su auna halayyar shugabanni. Idan shugaba ya canja halayyarsa ko ya yi kama da loyalty ɗinsa da biyayyarsa ga shugabannin Amurka ya canza salo, su suke duba su ce a to halayyar shugaba a ƙasa kaza a iri kaza ya canza dabarunsa.
Ai sai wani lokaci zaka ga watakila shugaba kafin ya hau halayyarsa daban, amma idan ya hau madafar iko sai ku dinga cewa anya wannan shine muka zaba?
Eh, anya shi. To ka gani? To kaga irin waɗannan abubuwan ne. Yanzu idan ka duba Saddam Hussein na Iraki, ai kaga shi ma lokacin da aka yi amfani da shi aka ruguza Iran. Ka san jiya a program ɗinmu na jiya, saboda ina cikin bayani da abubuwa suka kai matsayi, akwai inda na ɗan yi referring ɗin cewa Gaddafi shine da babban ɗan lelen Amurka. Ba haka bane, Saddam Hussein ne. Ka san da na je cikin analysis ɗin kuma sai na dawo kan hanya na ambaci Saddam Hussein nan. To dama ina da niyya idan na zo jiya ga wanda ya ji mu cewa babban shi Gaddafi bai taɓa ɗanyen ganye da Amurka ba. To sannan kuma in ka dawo kan Saddam ɗin da nake bada misali a yanzu, Ai kaga shi ma daga baya abin da ya kawo aka haɗa shi rigima da Kuwait, har aka kai matsayin da dai taurin kan ya kai taurin kan ya jazare da Amurka ɗin, sai da aka yi masa gangan ko aka yi masa gangami na taron dangi na ƙasashe 38 da sunan Allied Forces waɗanda suka yaƙe shi a wannan yaƙi na Tekun Fasha da aka. Shi ma ai CIA ɗin ce, a kamar yadda Hilsman ɗin yake faɗar halayyar CIA ɗin, ita ta bada report dan New York Times ta buga wannan labarin. Kasa akwai manyan manyan jaridun Amurka irin su New York Times, irin su Washington Post, waɗanda suke da highly dependable source inside CIA enclave a wannan tsangaya ta hukumar leƙen asirin ƙasa. To kuma irin wannan labarin su idan suka samu, baje su suke a jaridu a gansu. To kuma a wannan lokacin shi ma ai CIA ɗin ce, kamar yadda rahoton New York Times ɗin ya buga, ai su ne suka kawo labarin cewa Saddam mutum ne mai buri, yana da expansionist ambition a Middle East, yana da burin faɗaɗa komar Iraki a yankin Gabas ta Tsakiya. In muka ƙyale shi ya kai ga cin magacin abin da zai mallaka, to za a wayi gari shi da muka yi amfani da shi akan Iran zai kuma dawo ya yaƙe mu. Wannan shine findings ɗin CIA. Idan Ambassador Gillespie sun taɓa zama ambassador America da ke Iraki, ta ce in baka fita daga Kuwait, America za ta yaƙe ka. Saddam ya ce bai ga alamu haka ba. Kaga maganar Gillespie sai ta tabbata, sai da aka yaƙi Saddam. CIA ta ce mutum ne mai burin gaske, kada mu bar shi ya girma, in ya girma zai gagare mu. Shine aka saka masa trap ɗin wannan da ya faɗa na ya mamaye Kuwait ɗin. Daga baya kuma da ya mamaye, aka ce wai ai duk bai ba hanyoyin diplomasiya dan a daidaita ba, saboda aka yi get out, aka ce sai ya fita.
Ya za a yi duniya ta zauna lafiya duk da irin waɗannan turka-turkar da ake da suke faruwa?
To gaskiyar magana, kamala zaman lafiya a duniya sai dai a samu rangwame a daga wannan yanki zuwa wannan yanki. Amma idan ka duba da irin antics irin na America, da irin abubuwan da Amurka take kallon kanta a yanzu a duniya, kuma mutane sukan tambaye mu a cikin shirin Mu Tattauna, su ce wai me yasa su Rasha da China suna kallo ake aikata irin wannan abun, ba su nemi sun yi amfani wai da ƙarfi? Na kan yi dariya domin wai su taka Amurka burki. Na ce to ina so mutane su fahimta, su ma manyan ƙasashen na super powers irin na America suna da nasu same ambition din, sai dai burin nasu kusan a manufa ɗaya yake, amma hanyoyin buƙatar ne ya canja su. Yanzu yaƙi yake da Ukraine da Rasha akan territorial ambition na Rasha ne, kuma har yanzu ba kawo ƙarshen yaƙin ba.
Sai an bar mata kaza da kaza.
Sai an bar mata. To kaga waye hana ta, waye taka mata birki? Haka shi ma kuma idan Donald Trump ya yi wa irin su Nicolas Maduro da sauran shugabannin Latin America, shi ma yana ganin cewa ai Rasha
Ce yana son Green, misali kamar
Greenland, wannan
Kaga su.